Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An gano na'urar naɗar bayanan jirgin saman ƙasar Rashin nan da ya tarwatse kusa da Sochi, wanda mutane 92 suka mutu. An bullo da hanyar hana yin maguɗin zaɓe a nan Ingila bayan fargabar da ake na cewa wasu 'yan Pakistan da Bangladesh mai yiwuwa suna aikata maguɗin. Za mu ga wani wurin sirace da ke amfani da dagwalon kashin ɗan adam, inda ake sarrafa dagwalon zuwa abu mai amfani. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce an gano na'urar naɗar bayanai ta farko daga yankin Bakin Teku, inda ɗaya daga cikin jiragenta na soji ya tarwatse a ranar Lahadi. Sannan masana kimiyya sun buɗe na'urar. Ana son gano musabbabin dai faɗuwar jirgin ne wanda mutane 92 suka mutu, yayin da ake ci gaba da aikin lalubo ƙarin gawawwaki. Ga rahoton Alhaji Dioro Kulbali.
Wani muhimmin ɓangare na tarkacen jirgin kenan da aka tsamo daga ƙarƙashin teku. Har yanzu dai dubban jama'a na ci gaba da bincika yankin da jirgin mai shekaru 30 ƙira Tupolev ya faɗi. Wasu ƙwararrun masu bincike sun gano ɗaya daga cikin na'urorin naɗar bayanai na jirgin, kuma an tafi da shi domin yin nazari a kansa. Jirgin sojan da ya tashi daga Moscow zuwa Latakia na Siriya yana ɗauke ne da fasinjoji da ma'aikatan jirgin su fiye da 90. Ya sauka a Sochi domin shan mai, amma ya faɗi jim kaɗan bayan ya sake tashi. An gudanar da tarurrukan addu'o'i a duk faɗin Rasha domin mamatan. Kuma hukumomi sun ware jiya Litinin a matsayin ranar zaman makoki. Mamatan sun haɗa da sojojin Rasha masu kiɗan badujala su fiye da 60. Kuma jama'a na ta ajiye furanni a sansaninsu da ke birnin Moscow. A Sochin masu aikin ceto na amfani da fasahar zamani. Har yanzu dai ba a gano musabbabin hatsarin ba, ko dai kuskuren matuƙin jirgin ko kuma tangarɗar inji. Hukumomi dai sun kawar da ta'addanci daga cikin dalilan da suka janyo hatsarin. Saboda haka ana ci gaba da neman bayanai a Bahar Aswad domin tantance ainihin abin da ya faru.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Dole ne nan gaba sai wasu masu kwada kuri'a a nan Ingila sun nuna katin shaidar su kafin a ba su damar yin zaɓe. Za a yi gwajin wannan tsari ne a wani ɓangare na daƙile magudan zaɓen. Rahoton wani bincike ya nuna cewa hukumomi a wasu lokutan suna kau da kai daga magudan zaɓen da ake yi a wasu yankuna da ke da yawan al'ummomin Pakistan da Bangladesh, saboda tsananin taka tsantsan game da harkar kabilanci da kuma addini. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Ya yi nasarar cin zaɓe, sai dai zargin yin zamba ya biyo baya. Lutfur Rahman ya zama magajin garin Tower Hamlets a gabashin London shekaru 2 da suka wuce.
Mutanen wannan gunduma su ne za su yanke hukunci.
Sai dai kuma kotu ce ta yanke mashi hukunci, abin da ya yi waje da shi daga ofis. Kotun ta saurari zargin yin maguɗin zaɓe ne da yi wa masu kada ƙuri'a barazana. Wannan shari'a ta taimaka wajen ganin an sake nazarin tsarin zaɓe wanda tsohon sakataren kula da harkokin al'umma Sir Eric Pickles ya gudanar. Ya yi kiran a bullo da amfani da katin shaida a rumfunan zaɓe a Ingila.
Electoral fraud has the potential to undermine.
Magudin zaɓe yana da babbar barazana ta rage ingancin tsarin zaɓenmu. Hakan ne yasa ake da buƙatar kare mutanen da ke zaune a unguwanni masu rauni don ganin sun yi zaɓe ba tare da an tursasa musu ba.
Without the possibility of intimidation.
Rahoton nasa Eric ya ce hukumomi na kawar da kai daga lamuran zamba. Ya bayyana lamarin a matsayin magudin zaɓe a ɓoye mai tayar da hankali. Ya kuma zargi wasu ƙungiyoyi da rashin son gaskiya da ƙin ƙalubalantar zargin magudin zaɓe don gudun kada su aibanta wata al'umma. Ya kuma ga wata shaida da ke nuna an tursasa wa wasu mutane zaɓen abin da manyansu ke so a unguwannin 'yan Pakistan da Bangladesh a Ingila. Wannan tsari yanzu yana nufin masu kada ƙuri'a za su riƙa nuna katin shaida a wuraren da za a yi gwajin tsarin a Ingila a zaɓen ƙananan hukumomi a shekara ta 2018. Sai dai jam'iyyar Labour ta ce tuni sauye-sauyen da aka yi a rijistar masu zaɓe suka yi mata illa.
Mutanen da mai yiwuwa ba su da fasgo ko lasisin tuƙi su ne suka fi fama da talauci. Saboda haka ina ganin wannan mataki zai fi da mutane da yawa daga cikin rajistar masu zaɓe, ko kuma in ce hakan zai shafi jam'iyyar Labour.
Ƙorafe-ƙorafen maguɗin zaɓe da aka samu dai ba su da yawa, amma gwamnati na fatan tsarin amfani da katin na shaida zai ƙara rage yawan ƙorafe-ƙorafen.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Iyayen 'yan matan nan 21 da ƙungiyar Boko Haram ta sako a cikin watan Oktoba sun yi ƙorafi game da yadda aka tsara ziyarar da 'ya'yan nasu suka kai gida domin bikin Kirsimeti. Sun ce an kai 'yan matan ne gidan wani ɗan siyasa, sannan ba a ba su damar zuwa gidajensu ba, ko ma zuwa coci a ranar Kirsimetin. Wani mutum ma ya ce jami'an tsaro sun goge dukkanin hotunan da ya ɗauka tare da ɗiyarsa. Zababben shugaban ƙasar Gambia Adama Barrow ya yi kira ga shugaba Yahaya Jammeh da ya miƙa mulki cikin ruwan sanyi a wani bidiyo da ya aika ta kafar sada zumunta da kuma muhawara. Ƙungiyar ECOWAS ta ce idan har shugaban ya ƙi sauka zuwa watan gobe, a shirye dakaranta suke daga makociyar ƙasar Senegal su tsoma baki. 'Yan sandan ƙasar Turkiyya su 29 ne ke fuskantar shari'a a Santambul bisa zargin suna da hannu a yunkurin juyin mulkin da aka yi a cikin watan Yuli. An shirya gurfanar da mutane fiye da 1,000 a shari'ar. Ana kuma zargin mutanen da kasancewa 'yan ƙungiyar nan da Fethullah Gulen ke jagoranta, wanda hukumomin ƙasar ke zargi da kitsa a juyin mulkin. Wata masana'antar sarrafa shara a Hong Kong ta buɗe nata wani wurin siracen wanda zai rinka amfani da dagwalon kashin ɗan adam domin samar da wutar lantarki. Amma wasu na nuna damuwa game da tasirin hakan akan muhalli. Ga rahoton Bara'atu Ibrahim.
Wannan ya yi kama da sauran wuraren wanka da aka sani, to amma ana ɗumama ruwan ne ta wata hanya ta daban. Nan ne ake kira Tea Park, wata ma'aikata a wajen birnin Hong Kong. Ma'aikatar tana sarrafa kwato-kwato da dagwalon kashi. Dagwalon yana da wari, kuma wuraren da ake zubar da shi sun yi yawa a Hong Kong. Yanzu ma'aikatar Tea Park tana sarrafa kwato-kwaton zuwa makamashi. Ana kuma tace ruwan dagwalon inda ake yi wa shuka ban ruwa da shi. Gwamnati ta ce ma'aikatar Tea Park ta zama ginshiƙi na ci gaban Hong Kong.
T-Park ne kamfani na farko mai sarrafa dagwalo zuwa makamashi a Hong Kong. Wannan ne matakin farko da gwamnatin Hong Kong ta ɗauka. Ya rage mana tarin shara a Hong Kong. Ya kuma magance matsalar zubar da kwato-kwato a Hong Kong.
Ɗaruruwan mutane ne ke kai ziyara ma'aikatar a kowace rana, ko don neman ilimi ko kuma yin sirace kyauta. Sai dai masu suka sun ce ba kowa da kowa ba ne ya amfana.
Mutane na jin wari sosai a lokacin da ake jigilar kwato-kwaton, kuma ƙona jujin yana gurɓata iskar da ake shaƙa. Wannan yana damun mazauna yankin.
Gwamnati dai ta ce tana bin ƙa'idoji sau da ƙafa, kuma sai an yi gwajin dukkan hayaƙin da ma'aikatar ke fitarwa kafin a fidda shi. Ana fatan masu kai ziyara ma'aikatar za su riƙa samun ƙwarin gwiwa da nuna sha'awa ga ɗorewar wannan shiri.
To yanzu kuma sai wasanni. A gasar Premier League ta nan Ingila a daren yau Liverpool ta doke Stoke City da ci 4-1, abin da ya sa ta hau mataki na biyu a tebur. A jiya kuma Chelsea ta doke Bournemouth da ci 3-0, Manchester City ma ta doke Hull City a jiyan da ci 3-0. An bayyana sunan ɗan wasan Sunderland Didier Ndong cikin 'yan wasan gaban da za su fafata a gasar cin kofin nahiyar Afirka a wata mai zuwa. Dan wasan mai shekaru 22 dai yakan buga wa gaban akai-akai, amma ya nemi afuwar rashin zuwa yin wasan ƙasa da ƙasa a watan Nuwamba. Gaban ce dai za ta karɓi bakoncin gasar da za a soma ranar 14 ga watan Janairu. Dan wasan bayan Al'ahali Rami Rabia na ƙasar Masar ba zai kasance a gasar cin kofin nahiyar Afirka ba saboda raunin da ya samu. Wannan dai babban koma baya ne ga Masar ɗin. Egypt dai za ta yi wasa ne a gasar cin kofin ƙasashen Afirka a rukuni guda da Ghana da Uganda da kuma Mali. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.